Ga maganin baƙaƙen aljannu da sukan addabi mata su hana su aure. Wasu matan ga su da farin jini, amma da zarar namiji ya furta yana so, to in ma ya zo da ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Don haka ku saurari wannan.
Allah shiga ta malam, wallahi ina fama ne da wata matsala da ke kama da jinnal ashik, domin ta ce tun tana shekara 6 a duniya ta yi gamo a kusa da wata bola. Ta ce tun lokacin abin yake bibiya ta, gashi yanzu ta kusan kaiwa shekara 25 a duniya. Ta ce babban matsala ta malam shine wallahi ba ni da wani tsayayyen saurayi balle in yi tunanin ranar aure. Ta ce a shekarun baya sai da iyayena suka yi ƙoƙarin haɗa na aure da wani ɗan uwana, wato auren zumunci, amma wallahi sai da aka kai ruwa rana kafin ya amince ma akan cewar zai zo ya ganni mu gaisa. Bayan da ya amince ya ce zai zo din, wallahi malam abinka da kaddara, ya hawo babur ɗinsa ya taho wajena, ya kantsama wani irin haɗari akan hanya, bai ƙaraso wajen nawa ba, daga nan asibiti aka wuce da shi. Gaskiya ya samu raunuka. Ƙarshe dai Allah shiga ta malam, a nan wannan maganar gani tsakanin ni da shi ma ta lalace. A yanzu haka Allah shiga ta malam, wallahi ina cikin tsaka mai wuya, ga shekaru suna nisa, gashi har yanzu babu wani tsayayyen saurayi, ni kuma wallahi malam auren fa nake so, dan Allah aka min ɗauki.
Ki samu ruwan ki mai kyau, ruwan sama ko ruwan zamzam ko ruwan rijiya, sai ki zo ki zauna ki alwala. Idan kika yi alwala sai ki ɗauki dabinan ajwa alal aƙalla guda bakwai sai ki sa a cikin ruwa, sai ki ɗauki za'afaran sai ki sa a cikin ruwa, sai ki ɗauki jan muski ɗan kaɗan sai ki ɗiga a cikin ruwa, sai ki samu ganyen magarya sai ki ɗiga a cikin ruwa. Na taɓa faɗan waɗannan ayoyin, shine ayoyin da suke da rinjaye a cikin Alƙur'ani. Misali, wa huwal qahiru fawqa ibadi wa huwal hakimul kabir a cikin suratul An'am aya ta 16, wa huwal qahiru fawqa ibadi wa yursulu alaikum hafaza a cikin suratul An'am aya ta 61, arbabun mutafarriquna khairun amillahu wahidul qahar a cikin suratul Yusuf aya ta 39, qulillahu khaliqu kulli shay wa huwal wahidul qahar a cikin suratul Ra'd aya ta 16, wa barzu lillahi alwahidul qahar a cikin suratul Ibrahim aya ta 48, qul inna ma ana munzirun wa ma min ilahi illa Allahu alwahidul qahar a cikin suratul Sad aya ta 65, subhanahu huwa Allahu alwahidul qahar cikin suratul Zumar aya ta 4, liman almulku alyawm lillahi alwahidul qahar a cikin suratul Ghafir aya ta 16. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin da suke da rinjaye, sai ki tofa su, wanda Ubangiji ya ce shi mai rinjaye ne. Sai ki haɗa da kuma aya 1 zuwa ta 5 a cikin suratul Baqara, da kuma ƙarshen suratul Baqara ɗin, da kuma ayatul Kursiyu. Sai ki zo ki karanta suratul Jinnu gaba ɗayanta, sai ki tofa, duk kina yi kina tofawa a ciki. Sannan sai ki karanta ƙarshen suratul Muminun da kuma aya 1 zuwa ta 10 a suratul Kahf. Ki wannan sai ki tofa, kowace ki karanta ƙafa bakwai bakwai. Daurewar da zaki da safe in kin tashi sai ki ɗauki ruwan nan da kike wannan tofin sai ki sha, sai ki ɗan ɗebi wannan ragowar sai ki shafe cikinki da shi, sai ki ci dabina. In za a samu zai yiwu ki ƙara neman wani dabinan gobe, ki ƙara haka, alal aƙalla ki sati ɗaya.
Ta cinye ƙwaya bakwan?
Eh, a lokaci guda, saboda ai shi kansa cinsa hadisi ya inganta, duk mutumin da ya ci dabinan guda bakwai a rana kafin ya ci komai, ranar duk sihirin da za a yi ba zai kama shi ba. Hannan hadisin annabi ne. To kai wannan kwana 7, wannan tajriba ce ta malamai. Sannan kina yin wannan, ki sami mayuka saba'a zuyut, mayuka guda bakwai. Daga ciki akwai man alayyadi da man kwakwa da man riɗi da zaitun laus, man habba da na hulba. Sai ki haɗa su, sai ki karanta waɗannan ayoyin, sai ki tofa a ciki. Zai gyara miki fata jikinki. Sannan in za ki kwanta sai ki shafa ƙirjinki da ƙasan maraki. Da yardar Allah, junnin in ma bai bai cikinki ba to zai halaka.
To, muna fatan za a jarraba domin samun rayuwa ingantacciya. Allah ya mana tsari da aljannu. Amin, summa amin.